Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro, muna ƙara miƙo godiyarmu a gare ku. Mun gode da yadda kuke bibiyar shirye-shiryen wannan tasha mai albarka, wato Alƙalami TV. Kada ku manta, muna karanta muku zankaɗe ɗan littafin nan mai suna Sauyin Ƙaddara na hafizar marubuciya Hafsat Rano. Sauyin Ƙaddara littafi ne da ke tafa da sarƙaƙiyar rayuwa. Kana littafin yana cunkushe da ƙauna marar gauraye. Yanzu insha Allahu zan ɗora muku a inda muka tsaya. Kada ku manta, sunana na Hafsatu, kuma ni ce mai karanta muku wannan littafi. A yi sauraro lafiya. A inda suka saba haɗuwa da Hafiz suka haɗu. Kallonsa take, duk yayi baƙi ya rame kamar ba shi ba. Yanayin fuskarsa kaɗai zaka kalla ka gane yana cikin matsala gagaruma. Cike da tausayawa take kallonsa. Kallonta yake shi ma, sai ya ga ta ƙara fresh har da 'yar ƙiba. Bai sake cewa komai ba, bayan gaisuwa suka shiga takawa a hankali. Yau ce rana ta ƙarshe da za ta yi sallama da Alkel Poultry Farm. A ƙofar wajen ya tsaya ganin motarsa a fake a wajen. Gefen bencin mai gadi ya zauna yana kallonta. "Ya ka tsaya kuma?" ta tambaya da mamaki. "Shiga ki fito kawai, ina jira." "Haka muka yi?" "A'a, hakan dai na ga ya dace." "Shikenan." Shigewa ta yi da sauri cikin nuna jin haushinta. A tunaninta zai biyo ta, sai ta ga yayi zamansa ya ciro ƙaramar wayarsa yana dannawa. Sama ta fara hawa, ta dudduba ba kowa, ta sauko. Bin kowa na wajen ta yi daga baya daga suka yi sallama kafin ta nufi ofis ɗin Salim, inda ta san za ta same shi. Yau ma kamar kullum yana zaune gaban kwamfuta yana dube-dube. Jin takun tafiyar ta yasa ya ɗago da sauri. Dogon heel shoe ta saka, sai dogon hijab mai hannu. Fuskar ta fayau, babu ko powder, sai dai ɗan wet lips da ta matsa a lips ɗin nata. Tun daga sama ya kalle ta har ƙasa, kallon glasses ɗin idon ta yayi kafin ya sauke kansa ƙasa. Simple and cheap shiga ta yi, sai dai ta yi kyau ainun. Fatar jikinta chocolate color ta dace da tsarinta. "Ina kwana?" ta katse mishi tunanin da ya tafi. "How are you?" Ya ɗago yana kallon ta a karo na biyu. "Alhamdulillah. Sir, dama yau ne last day ɗina a nan. Logbook ɗina kuma ba a yi signing kowane page ba. Gashi na duba, Oga Salim bai zo ba." "Sai ki jira shi," ya faɗa kai tsaye yana mai da kanshi ƙasa. Sake ɗagowa ya yi ga tana tsaye. Miƙa hannu ya yi alamar ta bashi logbook ɗin. Ɗan tsaki ya yi yana buɗe pages ɗin ganin babu wajen da aka yi signing ɗin. Gashi kowane page sai an yi signing haɗe da stamp. Gefe ya tura kwamfutar tasa, ya ciro pen ya matso da abin stamp ɗin. Kallon handwriting ɗin ya yi, ya ga kamar kwamfuta ce ta yi shi saboda tsaruwa. Kasa haƙura ya yi har sai da ya tambaya. "Waye ya miki rubutun nan?" Kai tsaye ta ce, "Ni na sa." Are you sure? Ke ce za ki yi rubutu haka mai kyau?" Ya furta ba tare da ya sani ba. Kallonsa ta yi da sauri don ta san shi komai aka yi ba iya ba. "Ya yi kyau?" Ta faɗa tana murmushi. Da sauri ya ce, "Ni na ce kyau?" Hararar littafin ya ci gaba da bubbuɗe pages ɗin. Shiru ta yi, bata ƙara cewa komai ba. Can kamar ba zai sake magana ba sai kuma ya ce, "So nake na ce wannan jagwalgwalan rubutu kamar tafiyar tsutsa. Nema yake kashen ido ma." "I'm sorry, sir," ta faɗa yana ƙunshe dariya. Kallon ta yi, ta yi saurin haɗiye dariyarta. Ofa ya yi ya ci gaba da sa hannu. Can ya ture kawai ya mai da kansa baya. A hankali ta ji ya ce, "Sai na huta gaskiya. Ki jira." Kallon agogon ofis ɗin ta yi, ta kalli ƙofa, Hafiz na can na jiranta. Miƙewa ta yi saurin buɗe ido. "Ina zaki?" Ya tsare ta da idonsa. Da hannu ta nuna masa ƙofa. Kaɗa kai yayi ya mai da kallonsa ya rufe. "Cewa na yi ki jira, ba ki fita gulma wajen maza ba." Kallonsa ta yi, ta ga idonsa a rufe kamar ba shi ya yi maganar ba. Sosai maganarsa ta yi mata ciwo. Dan ma ya raina mata wayo, wai gulma. Cikin ɓacin rai ta koma ta zauna tana hararsa ta gefe. "Harara ta kike?" ta ji ya faɗa. Da sauri ta kalle shi, idonsa akan ta fes yana kallon ta. Dan motsa baki ta yi kaɗan, ta yi ƙasa da kanta. Rufe logbook ɗin yayi ya kalli sunan. A hankali ya furta, "Maryam." "Na'am?" Ta kalle shi. "Meye CGPA ɗinki, sir?" "Bar shi ma, daga gani ba wani ƙoƙari ne da ke ba." "Allah ina da ƙoƙari, ban ga alama."
Jin shirin ya yi yawa ya sa shi baro ƙofar ya shigo ciki. Tun ɗazu ya hango ta ta shiga ofis ɗin, amma shiru bata fito ba. A daidai window ya tsaya yana ɗan leƙawa ciki. Ransa ne ya ɓaci ganin su zaune ba su biyu a ciki babu kowa. Arkel yana facing ɗinta. Lokaci-lokaci yana ɗagowa yana kallon ta. Haushi ne ya turnuƙe shi, wani azababben kishi ya taso masa. Da sauri ya juya ya bar wajen ba tare da ya shirya ba. Arkel ya gan shi. Take ya tuno fuskar, shi ne wanda ya zo ranar. Haɗe fuska ya yi ya ci gaba da abin da yake yi. Gaba ɗaya ajiye komai ya yi ya tashi ya fito daga ofis ɗin. Binsa ta yi da kallo, me yake nufi? Ta zauna ta yi ta jiransa kenan? Buga ƙafarta ta yi kamar ta saka ihu. Dialing lambar Hafiz ta yi har ta ƙaraci ringing bai ɗauka ba. Leƙawa ta yi ta hango shi ya saƙale hannayensa ta bayansa suna magana da wani. Daidai ƙofar shiga ofis ɗin suka babu ta yadda za a iya yi ta fita. Komawa ta yi ta zauna tana jan tsaki. Sai da ya daɗe kafin ya dawo. Rufe logbook ɗin ya yi ya miƙa mata. Ashe dama tuni ya gama signing ɗin yana sane ya ƙi bata kenan. Juyar da kanta ta yi gefe, ƙwalla na taruwa a idanunta. Karɓa ta yi kawai ta juya ta fita da sauri ba tare da ta ce komai ba. Jikinsa ne ya yi sanyi ya bi ta da kallo. Haushi ta ji? Ya tambaya a kan ransa. Komawa ya yi ya zauna ya yi shiru yana so ya tuno abin da ya mata da za ta ji haushi har haka. Ganin babu Hafiz ta san za a rina. Tunda ta kira ta ji bai ɗaga ba ta san ya yi fushi kenan. Samun kanta ta yi da jin haushin Arkel. A haka ta ƙarasa gida duk ba ta jin daɗi. Saboda ta san fushin Hafiz sai ya yi kwana 3 bai kula ta ba. Wadda ta koma gida zamanta ta yi a ɗaki ta yi kwanciyarta. Abincin ma ba ta da muradin ci a halin yanzu. Tana nan kwance ta jiyo muryar Anti Maryam a tsakar gida. Da sauri ta fito ta tare ta. Saurin karɓar Arif ta yi daga hannunta tana dariya. "My baby," ta ɗaga shi sama. "Ba a son ɗaga yaro sama fa," Umma ta yi magana tana fitowa. Karɓar Abid ta yi suka shiga falon. Zuwan Anti Maryam ya yi mata daɗi sosai. Ɗaki suka shiga bayan sun gama hira da Umma, kamar wasu ƙawaye suka ɗora sabuwar hira. A cikin hirar ne take bata labarin yadda suka yi da Hafiz. Idan abu ya haɗa su shikenan sai ya ɗau gaba da ita. Gashi da saurin fushi, abu kaɗan sai ya hasala ya hau zagi. Tun abin baya damunta har ya zo ya fara damunta. Auren irin masu halin nan akwai wahala. Gashi komai kayi baka birge ba. Abubuwa dai da yawa sai dai kawai a yi shiru kurum. Shawarwari Anti Maryam ta bata masu kyau. Ta ji daɗi sosai don ba ƙaramin haske ta ƙara mata ba. Dole ne ta koyi haƙurin zama da shi da halinsa kuwa, tunda dai shi ta zaɓa. Sai wajajen isha'i sannan mijin Anti Maryam ɗin ya zo ɗaukar ta. Har waje suka rako ta, Umma dai ta tsaya a zaure, Maryam ce ta raka ta har gaban motar ta buɗe mata. Sai da ta shiga sannan ta miƙa mata Arif. Abid dama yana wajen mai aikinta a baya. Sai da suka fita daga layin sannan ta juya za ta shiga gida. Sosai ta ji tsoro ganin mutum a tsaye ƙiƙam a ƙofar gidan. Ja ta yi da baya da sauri. "Matsoraciya," ya faɗa yana matsawa jikin gate ɗin. Kallonsa ta yi shine kuwa, tunanin abin da yake yi ne ya sa ta tsaya. Kallon ta yi ganin ta tsaye ya sa ya ce, "Gidanku?" Ya nuna gidan da hannun. Kafin ta yi magana an turo gate ɗin. Ƙamshi ne ya fara yi musu sallama kamar an yi ɓarin turare. Rauda ce ta fito tana taku daidai kamar wata sarauniya. A gabansa ta ja ta tsaya tana taunar cingam. Haushi ne ya turnuƙe shi ya ji kamar ya shaƙe ta. Mamaki ne sosai ya kama Maryam. Kallon da take yi masa na mutum ne mai tsaurin ra'ayi da aƙida. Idan kuwa har hakan ne to me yake yi a wajen Rauda? Duk da alaƙa ce mai ƙarfi a tsakaninsu da Raudan, amma ba ta tunanin shi a irin mazan da za su zo wajen Raudan. Ko don saboda yanayin rayuwarta daban da tashi. Duk da ba wai ta yi masa sanin sosai ba ne, a zaman da ta yi ne ta fuskanci hakan. Jikinta a mace ta juya ta shiga gida jin maganar Umma tana ba wa Walid saƙon ya zo ya duba ya ga me ta tsaya yi. Tana shiga Umman ta rufe ta da faɗan abin da ta tsaya yi. "Me kika tsaya jira duk kowa ya dawo ke kin shigowa?" "Gidan Hajiya Mama na shiga ne." "Kar ki yi min ƙarya, ke ce za ki shiga gidan? Da ban san dai halinki ba." Shiru ta yi ta wuce ɗaki kawai. Bin ta yi da kallo har ta shige. Kallon Sarauda take babu ko ƙiftawa. "Wace ce ita?" Ya jefo mata tambayar cikin halin ko in kula. Ta ce, "'Yar brother Abba ce, step brother fa amma." "Ok, cousin ɗinki ce kenan." "Cousin? A no, ba cousin ɗina ba ce." "Kamar ya? Please ka share kawai. Mu yi maganar da mommy ta ce za ka zo mu yi akan biki, kaga za mu yi dinner, mocktail, barbecue, tea party." "A ina? Ba na son shirme."
Babu ko ɗaya da za mu yi. In ma za ki yi dai, ni count me out, ba zan iya wannan haukar ba. Send me your account details sai na tura miki kuɗi ki yi abin da kika ga za ki yi. Buɗe baki da hanci ta yi tana kallon yadda ya ɗage ya zubo mata rashin mutunci. Gaskiya ba za ta ɗauka ba. Daddagewa ta yi ta tsai da shi. Malam, gaskiya ba zai yiwu ba. Komai da kaji na lissafa sai an yi, ka zo ko kar ka zo wannan ruwanka ne. Za ka tsaya kana gaya wa mutane magana? Ba fa rasa masoya na yi ba da zan aure ka ehe. Ka sani ka daina jin kanka a sama. Dafe kansa ya kawai ya juya da sauri. Ba zai iya ɗaukar maganganun nan nata ba. Tsaki ta ja ta juya tana mita. Idan ban da kuɗinka da takurawar su Hajiya ka isa ma. Ni ba wai na shirya aure ba ne ba ma yanzu. Mutum na tsaka da life ɗinsa a ce za a takura shi, aikin banza, matsoraci kawai. Ji ta yi ta bige da abu, da sauri ta juya. Abba Alhaji Faruk ne a tsaye ya haɗe hannayensa a ƙirjinsa, ransa a matuƙar ɓace. Tsoro ne ya kama ta ta hau karkarwa. "Biyo ni," ya ce kawai yana wucewa part ɗinsa. Tun da ya koma gida ya shiga tunani. Tunanin maganganun yake, tun da yake ba a taɓa ma gaya masa magana mai zafi irin haka ba. Sosai ya ji zafin maganar har ya ji gaba ɗaya komai ya sake fice masa a kai. Tashi ya yi ya hau haɗa 'yar ƙaramar trolley ɗinsa da zai tafi da ita Cross River. Rashin mai kula da Ummi ne ya sa ya jinkirta tafiyar har zuwa weekend saboda su samu su tafi tare da Kamal, in ya so sai yayi Nabila ta zo gida ta zauna. Kaya kala biyu ya ɗauka, sai single da boxers, perfumes da brush, sai chargers ɗinsa na pad ɗinsa, waya da computer. Fitowa ya yi ƙasa ya tarar da Hajiya Mero da Zainab zaune suna kallon MBC. Kamar ya wuce sai ya fasa, ya dawo ya zauna, kallon gefen Zainab ya ce, "Hajiya, ki mata magana. Ba zan ɗau rashin kunya ba gaskiya." Da sauri Zainab ta kalle shi, sannan ta kalli Hajiya Mero. "Mommy?" Ta tambaya da alamun tambaya. "Ba ke ba," ya faɗa yana miƙewa. "Ka yi haƙuri, zan yi mata magana." Hannayensa ya zuba a cikin aljihun wandonsa ya sa kai ya ficewarsa. Wajen su Buzu mai gadi ya nufa yana tafiya yana tunani. Shi fa koyaushe cikin tunani yake, ya rasa yadda za a yi ya bar tunanin, gashi hakan ba ƙaramin cizguna ransa yake ba. Gefen Hajiya Mero Zainab ta koma tana kallon fuskarta, bakinta ɗauke da tambaya. Wa yake nufi wai? "Wai Rauda, kin san ita zai aura, har an sa bikin saura 3 weeks ma." "What?" Ta ja baya da sauri. "Zan yi miki bayani, mu je ɗaki." Fuske hannunta ta yi ta sa kuka, sake riƙe hannunta Hajiya Mero ta yi ta ƙwace, ta shige ɗaki da gudu ta saka key. Dafe kai ta yi a hankali ta ce, "Yaran nan za su haukata ni." Bangaren Hafiz ya rasa ina zai tsoma kansa. Duk inda ya buga babu. Ga shi dama fushi yake da ita, sai abin ya sake yi masa yawa. Duk yadda ya so ya sauƙaƙa wa zuciyarsa, idan ya tuno sai ya ji komai ya ƙara dagule masa. Inna ta yi tafiya ta tafi can garin su Gumel, ta sanar wa 'yan uwa da abokan arziki tun da kowa nasu suna Gumel ɗin. Su kaɗai ne a wurin su sai kawunsu Hafiz. Yana zaune a ƙofar wani shago yana ƙoƙarin kiran wani wan innan da yake aiki a Jigawa FUD. Ko zai taimaka masa da wani abun, kiranta ya shigo. Rejecting yayi ya ja dogon tsaki yana kashe wayar gaba ɗaya. Haushinta sosai yake ji, duk da ƙasar ransa yana son ta, baya so kuma ya rasa ta. Sai dai zafin rai irin nashi ya hana shi sam ya gane irin son da take masa, ita ma duk da talaucinsa. Duk da su ɗin ma ba wani shine da su ba, amma ba za a haɗa su da su Hafiz ɗin ba. Jirgin ƙarfe 10 za su shiga zuwa Abuja, daga nan sai su hau wani. A tsanake ya shirya ya ɗauko wani yadi fari ƙal mai masifar kyau. Tsayawa ya yi riƙe da yadin yana tunani. Ajiyar zuciya ya sauke ya mai da yadin ya ciro wasu daban ya saka. Taje sumar kansa ya fesa turare ya saka hula. Kwantaccen sajensa da ya sha mai ya sake kwantarwa, sannan ya maƙala Bluetooth a kunnensa. Ya riƙo jakar ya fito, ɗayan hannun nasa riƙe da wayarsa yana ƙoƙarin neman layin Kamal. Dan dan dan. Ko Arab zai yarda su haɗu a Cross River ɗin? Ko zai yarda da abin da za su ji masa? Ko zai sanar da su dalilinsu na tafiya ba sallama? Ko asirin da yake binne zai fito? Shin za a yi auren Maryam da Hafiz ko kuwa Arkel da Rauda? Wace irin ƙaddara ce za ta zo musu? Me zai faru? Me zai kasance? Ku biyo ni, akwai soyayya mai zafi da tsayawa a rai a gaba. Za kuma ku ji asalin labarin kowane family. Mu bi komai a sannu. Mun gode sosai da ƙauna da kulawa.
To masu sauraro, duka-duka a nan ni na Hafsatu zan ja linzamin karanta muku wannan littafi. Sai kuma a shafinmu na gaba idan Allah ya kai mu. Kada ku manta sunan wannan littafi Sauyin Ƙaddara. Sauyin Ƙaddara na marubuciya Hafsat Ranannu, wanda ni na Hafsatu ke karanta muku shi. Mun gode ƙwarai da yadda kuke bibiyar wannan littafi. Kuma muna roƙonku da ku dinga mana subscribe, kuma ku danna ƙararrawar shiri domin kasancewa da mu a duk sanda muka ɗaura sabbin shirye-shiryenmu. Kada ku manta ku yi liking, idan da hali ma ku yi commenting, sannan kuma ku yi sharing ga wanda ba su san da wannan littafi ba. Mun gode ƙwarai, Alƙalami TV channel taku ce, a bar alfaharinku.